Bitcoin da aka ce Bitcoin, kalma biyu ce aka haɗa guri guda. Bit ɗan gutsire, ɗan wani abu, coin kuma ana nufin kwandala. Don haka gutsiran kwandala, saboda a tunaninsu shine ita kwandala guda ita kanta ta Bitcoin ana iya daddatsa ta, ana iya mana tunanin cewa ta datsi gida biyu, gida uku haka da sauransu. Da aka yake Bitcoin ma'ana ɗan gutsiran kwandala. Wanda ya kirkiro Bitcoin an rasa gane waye shi, wanda shi kansa wannan ga mai hankali yana da wani, yana da dilala, yana da abin da yake nuna. Domin an kawo an ce wani Satoshi Nakamoto, daga jin Satoshi Nakamoto wani suna ne mai kama da ɗan Japan, Nakamoto. To amma shin mutum ɗaya ne Satoshin nan ko mutane ne da yawa Satoshin nan? An kasa ganewa har yanzu. Waye shi ma Satoshi nan? Ba shi da mata, ba shi da ɗa, ba shi da ƙani, ba shi da babu ko ɗaya, ba shi da abokai, babu wannan, ba a san kowa ya ba. Kurin dai wani mutum Satoshi Nakamoto ya ƙirƙiro Bitcoin, shi kenan zancen da ake ta faɗa kenan, amma ba a fitar da takamaimai wato yaushe ba ne abin. Satoshi Nakamoto ya ƙirƙiro Bitcoin ɗinsa a wajen 2008. A wajen 2008. A 2008 da ya ƙirƙiro shi, sai fara ɗora shi a kan intanet a January 2009. 2009. A wannan lokacin ya fara ɗora shi. Wannan Bitcoin ya fara tafiya, ya fara tafiya har zuwa 2010. A wannan lokacin bai fi santi 6 ba. Santi 6, santi dai bai fi kama a ce sisi na ko na abu. To bai fi santi 6 ba kimarsa da darajarsa a wannan lokaci. Don haka ya zamo cewa wato ya fara wato tafiya akan wannan. Idan an ce har ila wata kalmar take da muhimmanci, ita ma kalmar cryptocurrency ɗin. Cryptocurrency ma'ana crypto tsari ne na dabaibayi, saboda akwai wani ilimi da ake ce masa cryptography. Cryptography hanyoyi ne, ilimi ne wanda zai zamo cewa ya baka dama da iko in ka iya shi, ka sa irin su code da ake yi na waya ko code da ake yi na kwamfuta da sauransu. Ma'ana ka sa wani abu na sirri da za ka dabaibaye, in ba kai ba ko wanda ka nuna ba zai iya buɗe wannan abin ba. Da aka ta hanyar wannan shine cryptography. To cryptocurrency ma'ana kuɗi, currency, kuɗi da aka yi musu dabaibayi. Saboda haka kuɗin da aka yi musu dabaibayi, ba yanda za a yi ka kai ga kuɗin sai ka bi wannan dabaibayin ka warware shi. Ba yadda za a yi wani i buɗe maka, kamar yadda suke faɗa, sai ya iya warware wannan dabaibayi. Da haka shine ma'ana cryptocurrency, kuɗin da suke wato da dabaibayi ko kuɗin da aka sa musu dabaibayi. Wanda ya ƙirƙiro shi wannan Satoshin ya ce hanya biyu ce kuɗin nan za su ƙare, ko dai ai ta haƙa, ai ta haƙa, abinda za mu faɗa haƙa da suke faɗa, ko kamar yadda na ba shi suna ni zabari, ai ta zabarin kuɗin ana samo su, wato a samo dala miliyan 20 ko kai Bitcoin ɗin guda miliyan 21. 21. Idan aka yi 21, shi kenan sun ƙare, iya abin da ya ɗora abin kenan a kai. Ko kuma ya zamo cewa idan ba a tsinta da kyau ba, ko ba a ta mining ɗin ba, ba a ta ƙoƙarin an tono ba, har zuwa ta shekara ta 2040, zuwa 2040, da 41 na shigowa shi kenan kuɗin sun ƙare. Abin da ya faru wannan shine saboda ya ɗora manhajar tasa akan manhajar algorithm, ma'ana tsarin wanda muka san Alkhawarizmi, malamin musulunci, wanda gaba ɗaya kwamfuta akan tunaninsa aka ɗora ta, akan tsarin lissafinsa aka ɗora ta. To sai idan mu aka ɗora abin tsarin wannan mathematics aka ɗora akai. To sai ɗora akan cewa ko dai a samu dala miliyan 21, ko kuma a kai shekara 2040, 41 na zuwa shi kenan kuɗi sun ƙare. To abin mamakin yanzu, an wannan rijiyar kuɗin an dirfafi yanzu wato ƙara ta, domin yanzu maganar da ake yi wato a yanzu an kusan miliyan 20, an kusa cin wani. Sai dai da yake yanda ya tsara abin ana tafiya, wato kuɗin suna ƙarewa suna wahalar samu, suna ƙarewa suna wahalar samu, suna ƙarewa suna wahalar samu. Sannan kuma ana samun wannan kuɗin ta fuska biyu. Fuskar farko ita ce wannan mining ɗin. Mining kamar yadda aka san za a je gurin inda kwalli yake ko inda gishiri yake ko na kayan dai wato abin da yake albarkatun ƙasa, za a tono su, ya zamo cewa a tono, to shine mining. To sai kwatanta abin wanda za a kan internet da waccan wahalar da mutane za su je su tono. Abin da suke shine kwamfutoci ne masu ƙarfin gaske, Kwamfutoci na musamman ma da aka yi su don wannan aiki. Sannan kuma bayan ƙarfin kwamfutocin da saurinsu a wajen tafiya, sai kuma suna jan wutar lantarki ita ma mai ƙarfi, ma'ana shiri ake na musamman. Da haka akwai solo mining, akwai kuma mining wanda za a yi full mining. Full mining shine wanda za a samu mutane da yawa, wani kamfanin nika su shiga su. Solo kuma wanda zai zamo cewa mutum ɗaya ne zai. To galiban mutum ɗaya baya iya wato yin wannan abin da yake shafi mining na Bitcoin. Solo mining yanzu shine masu Pi wanda suke ta jiran ta fashe ɗin nan. Shine aka yi ƙoƙari saboda hikimar Pi, shi ma irin wannan tsarin ne. To amma abin da aka yi shine a Pi, dan a nuna mutane cewa ba sai sun yi waccan wahala ba, domin shi tsarin Pi kurin wani mai tunani ne ya ga cewa su Bitcoin da irinsu suna wahalar da mutane, bari ya gwada iliminsa, ba wani fashewa da zai har kiyama ba su shirya fashe ba, kurin bari ya gwada iliminsa ya ga cewa yaya zai daga full mining a koma solo mining. Shine yanzu za ka iya yi kai tayi, sai ka gani kafin wani watanni ka tara da yawa, kai ma kana da dalolin wato Pi, kana jiran ta fashe. In ta fashe, ni da yawa akwai wanda suka yi min alƙawarin ta fashe za su yi min wani abu, ina nan ina jira. Ni kenan ina ta su addu'a in za ta fashe din ta fashe magani. Muhimmi shine wato wannan yana da muhimmanci a gane. Don haka Pi ba a yi shi ne don ya fashe ba, an yi shi ne domin a nuna cewa wahalar da ake a can bari a yi wata daban wacce take zai zamo cewa a nuna ma abin kowa ma zai iya yi, ba sai wasu kamfanika ba, ba sai wasu wanda suka shafi wannan ba. Muhimmi daga cikin abin da yake da muhimmanci shine cewa wato shi Satoshi Nakamoto ya faɗi wani bayani, shi mutum ne wane ne dai kamar na faɗa ba a san waye ba. Kafin ya zamo cewa wani dan 2010 ya ja da baya ya ce ya daina ba ruwansa da harkar, wai ya ba wasu mutane abokansa, ya yi wata takarda wacce ke wannan takardar ita ce zamo cewa ita ce kamar wato a takarda da white paper da wacce ce za ta nuna yaya tsarin zai tafi. Ya kirawo da Bitcoin a peer to peer electronic cash system. Ma'ana abin da yake so ya ce kurin wannan tsarin electronic cash system tsari ne na kuɗi wanda ƙato da ƙato ne za su dinga yi, yanzu ba gwamnati a ciki, peer to peer, ƙato da ƙato ko mutum da mutum, shine peer to peer. Ma'ana kai kana nan shi yana can, ba dole ka san waye can ba a can din, shi ma ba dole san waye a nan ba, amma dai wani ne da wani. Ma'anar wani da wani kwamfutoci ne suke aiki, ma'anar wani da wani shine lambobi ne suke aiki. Da haka shi sa akwai tsarin yadda mutum zai zamo cewa ya shiga, da yadda zai zamo cewa wato ya zamo cewa ya samar da wannan. Muhimmi dai shine wannan tsarin ƙato da ƙato yana da muhimmanci, za mu zo a kansa nan gaba a ƙara magana. Sannan wani abu wanda yake da muhimmanci har ila yau, kamar yadda aka faɗa, ya tsara abin akan tsarin algorithm, tsarin wannan lissafi. To akwai abin da ake cewa da shi a lottery based system, ma'ana tsarin casino, tsarin gidajen caca. Tsarin gidajen caca shine muna gani musamman caca da ana gani gashi za a zo a sa sai a kewaya, ka sa a 5, wani ya ce ya sa a 10, wani ya sa a 20, sai a kewaya, in ta kewaya ta kewaya inda ya tsaya, in ta tsaya ta nuna wanda yake mai 10, mai 10 ne ya ci, gaba ɗaya za a tattara kuɗin ku a bashi. In ta nuna mai 5, mai 5 ne ya ci. To tsarin da aka ɗora Bitcoin a kai tsari ne na lottery system. Wannan shine ainihi an tsora shi akan cewa in kamfaninnukan suka shiga za su ta juyawa, su ta yi, su ta yi, su ta yi, cikin minti 10 da zai zamo a yi reward, ma'ana shi injin blockchain ɗin ya bawa ya muku kyauta. Domin abin da suke cewa akwai blockchain shine katon kwamfutar da take kwakwalwar kwamfutar da take juya Bitcoin. Saboda haka kai ka shiga shi blockchain, wancan ma ya shiga blockchain, wancan ma ya shiga, kuna ta hankoran yaya za ku zamo cewa ku kai ga samun wannan kwandala. To lokacin da injin ya ga zai baku reward ɗin kyauta sakamakon wahalar ku, cikin minti 10 zai bayar. A minti 10 nan cikin ku wannan da kuke ta wannan abin, kamar yadda aka san mai caca cikin juyawa da yake yi ɗaya zai samu, to kuma a cikin ku sai ɗaya samu, ya samu kwandalar da ke. Saboda haka sai a ci gaba da wahala, a ci gaba da murzawa har kuma lokacin da zai riƙa bayarwa. Wannan abin da aka ba suna kiransa reward ne, ma'ana ya ba da wani abu na lada wanda yake kamar yadda mai caca zai zamo cewa shi ma ya sami nasa ladan ko ya samu nasa sakamakon bisa abin da wannan shi ma yana da muhimmanci.